Har yanzu dai ana dai ci gaba da tattara sakamakon zaɓen jihar Kano kai tsaye daga hukumar INEC da ke jihar Kano. Sai dai har yanzu dai jam'iyyar masu alamar kayan daɗi dai, wato NNPP masu kayan marmari dai, su ne har yanzu dai akan gaba. Haka zalika dai dubbannin Kanawa dai sun fara tunanin cewa tabbas jam'iyyar masu kayan marmari za su iya lashe zaɓen jihar Kano. Amma sai dai tabbas fa reshe zai iya juya da mujiya, domin a halin da ake ciki da yanzu dai an fara samun inconclusive, yayin da a Gwarzoma dai nan matake an ƙara samun inconclusive da kuma wasu wuraren zaɓen. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Baya da hutun da aka yi ɗazun dai an karɓi ƙaramar hukuma guda 21 a hukumar INEC waɗanda aka gama ƙirga ƙuri'un nasu, yayin da jam'iyya masu kayan marmari suke da 13, su kuma dai masu jam'iyyar APC masu mulki suke da 9. A halin yanzu kuma an dawo an ci gaba da karɓan ƙuri'un. Sai ku gyara zama tsab domin za mu zayyano muku. Har yanzu dai jam'iyya ta masu kayan marmari dai su ne a sama, yayin da dai har wasu sun fara murnan akan cewa Abba fa ya lashe zaɓe, wasu kuma sun fara cin karas. Amma ma sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda za mu kira'o muku ƙuri'un ƙananan hukumomi guda 10 wanda aka sake karɓa a halin yanzu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Yayin da ake ci gaba tattara sakamakon ƙuri'u da aka kaɗa na zaɓen gwamna a jihar Kano da ke arewacin Najeriya zuwa yanzu, ɗazun dai kafin a tafi hutu INEC ta bayyana sakamakon ƙananan hukumomi guda 21. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, jihar Kano ke ɗaya daga cikin jihohin da hankali ya karkata kansu a wannan zaɓe na da jam'iyyar APC mai mulki da kuma jam'iyyar NNPP hamayya da ke kan gaba a fafatawar. Nasiru Yusuf Gawuna ne ɗan takarar jam'iyyar APC da ke mulki a jihar, kuma shine mataimakin gwamna da ke ci a yanzu. Kawo yanzu dai ya lashe ƙananan hukumomi guda 9 cikin guda 21 da aka bayyana. Sai Abba Kabiru Yusuf da ke takara a jam'iyyar masu kayan daɗi ya lashe ƙananan hukumomi guda 13 cikin 21. Sai kuma ga dai yadda aka ci gaba da ƙara tattara sauran sakamakon wasu ƙananan hukumomi guda 10 dai a halin da ake ciki da yanzu dai an ci gaba da tattara sakamakon nasu. Bayan hutu da aka ɗauka, hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ci gaba tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Kano. Gabanin tafiya hutun da an karɓi sakamakon daga ƙananan hukumomi guda 21. Ga sauran ƙananan hukumomin da aka ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen. A ƙaramar hukumar Rimin Gaya, jam'iyyar ADP suna da 280, APC kuma suna da 19,272, yayin da masu kayan daɗi suke da 19,246. A dai ƙaramar hukumar Rimin dai jam'iyyar APC sun samu nasara da ƙuri'u guda 30. Sai kuma ƙaramar hukumar Kiru, jam'iyyar APC tana da ƙuri'u 27,014, ita kuma jam'iyyar NNPP tana da 29,153, yayin da PDP ke 263. Sai kuma ƙaramar hukumar Rimin Gado, ADP tana da 44, APC tana da 12,316, yayin da a nan ma dai NNPP ce ke kan gaba da ƙuri'u 13,402, sai kuma PDP ke da 64. Sai kuma ƙaramar hukumar Doguwa, ADP tana da 125, APC a nan ita ce dai ta samu rinjaye da ƙuri'u 20,658, yayin da jam'iyyar NNPP kuma ke da 17,184, sai kuma PDP ke 720. Sai kuma ƙaramar hukumar Sumaila, ADP tana da 67, APC kuma tana da 19,682, sai kuma jam'iyyar kayan daɗi a nan ta samu rinjaye da ƙuri'u 29,057, sai kuma jam'iyyar PDP ke 113. Sai kuma ƙaramar hukumar Bichi, a nan ma dai APC dai ta samu, yayin da APC ke da 46,443, su kuma masu kayan daɗi dai suke da 23,029, sai kuma PDP ke 112, ADP kuma ke 228. Sai kuma ƙaramar hukumar Tofa, ADP tana da 51, APC tana da 12,900.
96. A nan kuma jam'iyyar kayan daɗi ita ce dai ta sake samun nasara da ƙuri'u 15,789, sai kuma PDP ke 183, sai kuma ƙaramar hukumar Takai. ADP tana da 45, APC tana da 25,443, yayin da APC ce ta cinye ƙaramar hukumar Takai da ke Kano, yayin da su kuma masu kayan daɗi dai suke da 23,663, PDP kuma tana da 114, sai kuma ƙaramar hukumar Garko. A nan kuma dai jam'iyyar NNPP dai su ne suka lashe da ƙuri'u 18,808, yayin da APC kuma ke da ƙuri'u 14,658, sai kuma PDP ke 162, sai kuma ƙaramar hukumar Bunkure. A nan ma dai jam'iyyar NNPP dai su ne suka samu nasarar lashewa. ADP tana 113, APC tana da 17,156, NNPP kuma tana 19,027, yayin da PDP kuma ke da 51. A halin da ake ciki da yanzu dai jam'iyya ta masu kayan daɗi dai su ne kan gaba har yanzu dai, duk da dai ba a gama kawo sauran zaɓuɓɓuka ba gama gabatarwa hukumar INEC sauran ƙuri'un ba. Amma dai a halin da ake ciki da yanzu dai har yanzu dai jam'iyyar ta masu kayan daɗi sun ɗara wa jam'iyyar APC masu mulki a jihar Kano. Sai dai kuma inconclusive dai sun fara bayyana a wasu mazaɓu da kuma wasu ƙananan hukumomi, musamman ma dai a Gwarzo an samu inconclusive. Sai dai kuma dubbannin al'umma fa, musamman ma dai magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar kayan marmari, suna ci gaba da gudanar da murna, yayin da suka kafa suka tsare suna tunanin cewa tabbas su ne dai za su iya lashe zaɓen. Sai dai su ma dai 'yan jam'iyyar APC masu mulki gani suke su ma dai za su ci zaɓe, domin sun sa a ransu cewa reshe za ta iya juyawa da mujiya sakamakon ai ba gama kawo sauran sakamakon zaɓen ba, don haka suna nan akan bakansu akan cewa za su iya cin mulki. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da ke fitowa kai tsaye daga jihar Kano Dabo. Inda dai a wasu ɓangaren da dama Kanawa sun fara murnan akan cewa Abba Kabiru Yusuf ya lashe zaɓe. Domin tun da dai aka fara ƙirga ƙuri'un har kawo yanzu, tun jiya dai zuwa kawo yanzu, ɗan takarar jam'iyyar NNPP masu kayan marmari Abba Kabiru Yusuf su ne dai har yanzu dai akan gaba, yayin da ake iya sanya rai za su iya cin zaɓen matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka. Masu sauraro, 'yan takaitattun bayanan kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi akan zaɓen da ke gudana kai tsaye a jihar Kano. Shin wa kuke fata kuke so ku ga ya lashe zaɓe a jihar Kano? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan yadda zaɓen ke gudana a jihar Kano.